Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Alhamis, 15 ga watan Zulƙa'ida, hijirar Annabi rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 23 ga watan Mayun shekara ta 2024 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala mai girma da ɗaukaka da buwaya dai yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya amince ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Kwana tashi watanni 10, 'yan Nijar mazansu da mata na cikin birni da ƙauyuka suka gano cewa ashe ba su Shekau da su Bello Turji da su wani Petit Chafori kaɗai ne 'yan ta'adda, akwai wani gagarumin ɗan ta'adda da aka sani da suna Cani. Saboda duk ila ce ake ce ma ba'u da kuma wasu mayagurbin 'yan siyasa masu ƙwalluwa da zuciyoyin ƙarfe waɗanda babu tausayi balantana imani a cikin zukatansu, babu abin da ya bambamta su da 'yan ta'adda. 'Yan ta'adda kidnapping suke yi, Cani shi ma kidnapping yake yi. 'Yan ta'adda kame mutane suke yi suna ga amsar zakka, shi ma kame mutane yake yi da ƙarfi da yaji ana ga amsar zakka. Kowane talakan Nijar ya jiya ga jiki ne, ko ka so ko ka kiya, matsawar kana da salula, to Cani ɗan ta'adda ya amshi kuɗi cikin salular taka. 'Yan ta'adda ƙoƙon rago suke yi ma mutane, ballantana su sakata su wala su ɓararraje su ji daɗin rayuwarsu. Yau an wayi gari al'ummar jihar Tillabéri tamkar waɗanda aka sa cikin suluru. In ɗan buhu ka saye shiga cikin jihar Tillabéri, to sai haka zo ka bayyana shi ka ce ka sai buhu. Sa'an nan kuma al'ummar jihar Tillabéri mazansu da mata suna ji suna gani ana ta kashin su babu agaji ko ɗaɗai. Suna kururuwa suna ƙarawa. Yau har an kai matsayin da mata ke hitawa suna kwaɗi da babban murya suna kuka abu abun ban tausayi. Suna kwaɗi suna ƙarawa cewa mutuwa guda ɗaya ce su yanzu, tun da babu mai agazansu sai lillahi wahidul qahhar. To sun kwammace su hito su mutu gaba ɗaya ungurungum, saboda al'amarin da ke faruwa cikin jihar Tillabéri abin ba rawa ba tumami. Kaka hankali za ya yi ya yarda cewa Cani ba ɗan ta'adda ba ne, daidai lokacin da mutanen jihar Tillabéri ke buƙatar a kawo musu agaji da kuma sauran sassa daban-daban na ƙasar nan? Cani za ya kwashe mutane ya je ya kai su Ungurti, Gegime, wajen Agadam domin a hake musu mansu da su da wasu mayagurban 'yan siyasa masu kwalluwa da zuciyoyin ƙarye. In Cani ba ɗan ta'adda ba ne, kaka za a yi wata 10 ana kashin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka daidai lokacin da ya kamata a kawo musu agajin gaugawa? Wai Cani da sauran 'yan ta'adda makamantan shi sun shige cikin Yamai suna shan sanyi, babu abin da ya sha musu kai sai zancen nomination iri-iri, kala-kala, ta kowane ɓangare, ta kowane fanni. Ya halalta sata da handama da babakere. Cani ya ci amanar jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka. Yau kowa ya gani yadda aka wargazar da al'amarin harkar sojoji, abin ba a san inda za a kamawa ba. Shin kaka za a yi sojojinmu su samu kuzari su je su yaƙi 'yan ta'adda alhali 'yan ta'adda suna tare da su? Kaka za a yi a kasa cin galaba a kan bayin Allah ɗiyanmu da jikokinmu alhali ƙasa 'yan ta'adda sun yi garkuwa da ita? Kaka za a yi a kasa fuskantar matsaloli iri-iri kala-kala, ana ci gaba da yin garkuwa da mutumin da ya sadaukar da rayuwar shi ta hanyar nazari gami da hangen nesan cewa ƙarfin bindiga kaɗai baya maganin ta'addanci? Dole sai an zamna an yi shawarwari da lattijawa, a wayar da kanuwan matasan namu, a samar musu ayyukan yi, waɗanda a tubabbi a zo a zamnar da su, a wanke musu ƙwalluwa, a cusa musu so da kuma kishin ƙasa cikin zukatan nasu. Yau a diba a gani yadda aka mai da Nijar saniyar ware. Shin in ba al'amarin ta'addanci ba, me ya kai a liƙe iyaka inda abinci Da dukiyoyin jama'a suke shigowa, wai a yi mursisi, a yi ƙememe, a zo a yi kwanci kwancin kwana ana sharara ma mutane ƙarya, wai cewa sojojin ƙasar Faransa za su kawo hari. Ƙaƙa za a yi Benin ta sassakto ta nuna cewa tana son ta gyara da mu, amma mutanen ga su yi mursisi, su yi ƙememe, ba su ji ba su gani. Yau mai kwaruwa ta faru, Benin ta liƙe iyakarta, ruwan da ake ƙetarwa da kwale-kwale an hana. Yau gashi tun ba a zo ko ina ba, garin Gaya mutane suna gunguni, suna karawa, suna kuka, muryoyi har sun fara tashi a buɗe iyaka. Alhali shekaran jiya kusa kowa ya ga zanga-zangan da aka yi, aka ba yara ɗiyanmu, ƙannanmu, jikokinmu 300 uku su hito wai su yi zanga-zanga, su sharara ma mutane ƙarya, aka koya musu ta'addanci, wai su hito su ce a'a, ba su goyi bayan a buɗe iyaka ba. To aka ce mutuwar wani tashin wani. Kun liƙe iyaka da Benin ta hanyar aikata ma Nijar ta'addanci. Najeriya ta miƙa ma Benin hannu, Benin ta amsa, ana nan ana harkokin girma da arziki. Iyakar da ta shekara 20 liƙe, ba don Najeriya ba ta son alheri ba, ba don Najeriya ba ta son ci gaban al'ummata ba, a'a, ta gwada ita da Nijar Hassana da Usaina ce. A biyo ta transit da kayayyakin Najeriya da dai sauran kayayyaki na girma da arziki domin mu ma al'ummar ƙasar mu su unhana su samu. Shin in ba ta'addanci ba, me ya kai mutane su yi amfani da wata dama su liƙe hanyar cin abincin al'ummar ƙasa gaba ɗaya baki ɗai? Don mi Cani ya san da baya iyawa, wanda ya sa Cani ya san baya iyawa, saboda tsabar ta'addanci suna ɓata ma sojoji suna. Suna son da ƙarfi da yaji sai sun goga ma sojoji kashin kaji. In Cani ba ɗan ta'adda ne ba, ƙaƙa za a yi daidai lokacin da ake kashe uwayenmu da ƙannenmu da kakanninmu cikin jihar Tillabéri da sassa daban-daban na ƙasar ga, a ce wai Cani ya shige ɗaki da shi da Kemi Seba da Nathalie Yamb suna karatun dabirta, suna ta shagale wallan su, ba abin da ya sha musu kai. Shekaukin zamani, in baka sani ba ka sani, komin nisan dare gari zai waye. Ta'addancin da Cani ya yi, ya yi sanadiyar tsundumar da yawa daga cikin al'ummanmu mazamna ƙasashen waje, diaspora, cikin matsaloli. Tun ba a zo ko ina ba, liƙe iyakarta da Benin ta yi yau ya sa al'ummanmu cikin wani mawuyacin hali. Mun samu labarin gidan bis daban-daban, gidan kar da ke cikin Benin ana nan ana liƙe su. Karori suna nan jibge waɗanda suka hito daga ƙasar Ghana. Benin ta ce ba a shiga cikin ƙasarta. Mun samu labarin motoci masu lambar Nijar an ce ba su shiga jamhuriyar Benin. 'Yan uwanmu waɗanda suna son su taho noma, waɗanda suna son su gudanar da harkokinsu na kasuwanci, suna nan jibge, sun rasa inda za su dafa sam. Waɗanda ke hitowa daga Accra, Ghana, waɗanda ke hitowa daga Afirkwas, waɗanda ke hitowa daga Mali, kai hatta waɗanda ke hitowa daga Senegal, Guinea da dai sauransu, duk suna nan jibge Malanville, saboda ba shiga ba hita, Benin ta liƙe iyaka. Don haka jama'a, wanga abu kaɗai bai isa ya sa a ce Nijar ta shiga cikin wani halin ha'ula'i. Uwayenmu na cikin gida ba su ji daɗi ba, 'yan uwanmu na waje ba su ji daɗi ba, kuma a hana mu mu ce Cani ɗan ta'adda ne shi. Kai ba Cani ba, har télécommande kin da ke sarrafa Cani ɗan ta'adda ne. Akwai ta'addancin da ya hi aika-aikar da Cani ya yi, wanda sanadiyyarta yau gudan al'umma ƙasa na ciki da wajen ƙasa suna ganin arka ne suna ƙarawa. Wanga walakanci da kuka yi ma Nijar, ba sai an tahi lahira ba, tun nan duniya za ku biya ne cikin yardar Ubangiji mahalicci. Ko kakin mu karkare shirin namu na yau, sai mun miƙa gaisuwar ta'aziyya zuwa ga 'yan uwanmu mazansu da mata, tsoho da tsohuwa, gami da babba da yaro, da ke cikin gundumar Anzuru, garuruwa kusan huɗu da suka fuskanci hare-hare na ta'addanci a jiya, wanda sakamakon wannan hari muka yi asarar mutane 14. Sai mu yi fatan Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya sa kwanciya hutawa ce. Haka zalika muna baƙin cikin abin da ya faru Tabla, nan kusan Balleyara, inda muka yi asarar jami'an tsaro uku na jandarma, duk da cewa an yi ƙoƙari an kashe 'yan ta'adda biyu. To Ubangiji Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, kuma Allah ya ƙara tona asirin maƙiya Nijar da masu goya musu baya. Nijar Nijar ce, Nijar tana nan, muna son ta yau, muna son ta gobe. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.